To, comrade, bari in ɗan yanke ka kaɗan. Jama'a masu kallon mu, mun ji ra'ayin comrade daga nan cikin studio. Bari mu koma mu ji ra'ayin mutane kuma. Shin me suke gani? Makomar tamu tana hannunmu ne da gaske ko kuma a'a, yaya? Sannan shin ana tauye mana 'yanci, musamman waɗanda muka zaɓa a kan su je su kare mana hakkinmu, suna biya dawo mana da buƙatunmu kamar yadda muka ba su umarnin su je su yi, ko kuma muka ɗauki alkawari tsakaninmu da su su yi, suna yi? Bari mu ji daga gurin ra'ayikan mutane.
Ba sa cikawa.
Ba cika alkawari.
A gaskiya ba sa cika wa mutane alkawarin da suke ɗauka ga baki ɗaya, suna dai ɗan kamanta abin da ya sawwaƙa.
Gaskiya ba zuwa suke su yi mana abin da ya kamata al'ummar su suka zaɓe su a kai su je su yi ba.
Cika alkawari a ƙasa babu. Me babu? Mu talakayoyi ba mu da ci. Ina so wannan siyasan da za a yi, a yi ta lafiya. Matasanmu su gudu abin da zai cuce mu. Su gudu abin da zai cuce mu. Ba 'ya'yansu fa, babu 'ya'yansu. Namu ne suke hauka, a ba su ɗan kuɗi kaɗan, ba mai yawa ba. A je a sha wiwi, a sha menene, a yi menene, a zo ana gudu, ana jan wuƙaƙe a ƙasa. Su wa ake cuta? Talaka ake cuta.
Wallahi matasa, to duk ba a yi. Buga rashin tsaro ya yi yawa.
Ta wani ɓangaren kuma gaskiya akwai matsaloli. Amma muna so, saboda muna ba da gudunmawa sosai a bisa zaɓensu, mu ba da jininmu, mu ba da tsokanmu don mu zaɓe su, su cika mana irin alƙawuran da suka cika mana. To wasu daga cikinsu gaskiya suna cikawa, amma gaskiya wasu ba sa cikawa sai wajen ƙarshen lokacinsu ya fara tahowa, sannan suke ɗan fara ciccika alƙawuran da suke fara ɗauka.
Kai, ya zo ma ya nemi shawarar mutanensa ma baya zuwa ya nemi shawarar mutanensa, abin da izo masa a kai ko da shi zai yi amfani. To kaga irin wannan yana kawo matsaloli ga al'umma da kai kanka ɗan takara. Sai ka ga ɗan takara idan ya dawo nema ya koma kan kujerarsa, sai ya masa wahalar komawa. Me yake kawo wahalar komawa? Rashin kyautatawa abin da aka umarce ka da ka je ka yi ba shi kake yi ba.
Ina kira ga 'yan uwanmu matasa, mu duba cancanta, mu duba mutum nagari, ba wai wanda zai ci, za a tura mota in ta tashi an tayar mana da ƙura, an rabu da mu. Mu duba cancanta kuma mu duba wanda za mu zaɓa mutum nagari, kar mu duba jam'iyya, mu duba mutum nagari wanda za mu zaɓa mu samu ci gaba a ƙasarmu da state ɗinmu da ƙaramar hukumarmu da mazaɓanmu, wanda zai a zo a ɗaga abun alfahari a ce ga wani abu wanda muka zaɓa ya kawo mana a cikin unguwanmu, a local government ɗinmu, a state ɗinmu, a ƙasarmu.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. In ba ku manta ba, muna kan tattaunawa dai da comrade da kuma barista akan kuri'armu makomarmu. Zan ci gaba da tambayar barista akan shin waɗannan batu da comrade ya faɗa kafin mu tafi. Ya ce muna ɗaukan hakkokinmu muna ba 'yan takara da muke tare da su. In sun tafi kuma sun yi rantsuwa da alkawarin cewa ga abin da za su mana, ba sa iya mana. Wannan abin yana jawo ruɗani, yakan jawo al'umma gaba ɗaya ta zama cikin rigingimu da fitintunu a kai. Haka ne?
To, haka ne, ko da yake akwai ƙarin bayani. Wato manya-manyan abubuwa uku ne suke tabbatar da ci gaban kowace al'umma a duniya ko kuma su tabbatar da ci bayanta. Wato abin da nake nufi a nan, in ka samu ƙasa mai shugabanni adalai, ka samu malamai masu tsoron Allah, ka samu talakawa masu ilimi, to wannan ƙasa za ta ci gaba. Amma in ka samu ƙasa mai azzaluman shugabanni, mai malamai marasa tsoron Allah, kuma na ce malamai ina nufin malaman addini da na boko da masana, sannan kuma ka samu talakawa jahilai, to an shiga matsala. Kuma idan ka duba al'ummar mu, abin haushi ne, abin kash, abin tir, mun haɗa waɗannan abubuwa guda uku baki ɗaya. Kamar yadda Comrade ya yi bayani, wato shugabanninmu ba su fahimci wato me addininmu yake magana akan shugabanci ba. Idan ka duba manya-manyan addinai guda biyu ne a Najeriya, da Musulunci ne da kuma addinin Masihanci, wato Christianity. Kuma a dukkanin addinan nan guda biyu, wato shugabanci amana ne. Shugabanci Wato wani al'amari ne mai girma matuƙa. Shi yasa lokacin da Abu Dharr al-Ghifari ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa shi sahabi ne sananne a cikin sahabban ma, mai ƙoƙari matuƙa, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka naɗa ni shugabanci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ya Aba Dharr, innaka la da'ifun wa innaha la khizyun wa nadamatun yawm al-qiyamah, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa yo Abu Dharr, wato lalle kai na fahimci mutum ne mai rauni, wato mai rauni wajen shugabanci, amma kuma na wato ita shi kuma shugabanci, ya ce wato innaha la khizyun, wato wulakanci ne, wa nadamatun, da kuma da na sani gobe kiyama. Ma'ana duk wanda yayi wannan ba tare da ya bata hakkinta yadda ya dace ba, to zai shiga cikin wannan wulakanci da nadama gobe kiyama. Amma shugabanninmu a yau da yawa ba su fahimci haka ba. Mu ma kanmu da yawa ba mu fahimci haka ba. Mutumin da shi ma ya san ba zai iya ba, ya san abin da ake buƙata a wannan guri ba zai iya yi ba. Misali, in ya je majalisar ƙasa, ya san Turanci za a yi, kuma ba a Hausa, ba a Yarabanci, ba a Ibo. Shi kuma ya san cewa turancin shi akwai rauni, amma sai ya zo ya ce ku zaɓe ni. Sannan ya ɗebi kuɗi yana bayarwa, yana cewa ku zaɓe ni. Mutane kuma tunda akwai jahilci, akwai talauci, akwai wato rashin sanin kai, sai su karɓi wannan kuɗi 1,000 ko 2,000 ko 3,000 su yi zaɓa, in ma an ba su da yawa kenan. A wancan zaɓe na je gurin wato na je gurin wani akwatin zaɓe, ko kuma wani ne ya zo ma yake ya same ni yake cewa ai akwai wata mata da suka ba mu ₦1,000 ta yi zaɓe. Da aka ba ta 1,000 ta ɗaga ta ce yanzu wannan tawa ce? Aka ce eh. Ta ce wallahi na shekara 4 ban riƙe 1,000 tawa ba. Sai ta je ta zaɓi wanda suke so. Sai na ce masa ai kuma da ta zaɓa ta dawo da ka gaya mata, to sai bayan wata shekara 4 za ta daɗa samun wata 1,000.
Za ta samun
Kuma kar ki manta, kar ka manta, idan ka karɓi 1,000 ko 500 ko sabulu kai zaɓe, ka sai da ruwanka ne na wannan shekara 4, ka sai da wutar lantarkinka na shekara 4, ka sai da iliminka da na 'ya'yanka na shekara 4, ka sai da kwalta da hanyoyi masu kyau na shekara 4, ka sai da tattalin arzikinka na shekara 4. A taƙaice ka sai da makomarka na shekara 4 masu zuwa, duk akan naira kuɗi ₦1,000. Kaga kenan mutane suka fahimci wannan, sai su fahimci cewa wato kada ka ce wane bai kyauta ba, wane bai yi daidai ba, kai ɗin ka duba yaya kake.
To barista, babu da wata dama da idan mun ga akwai irin wannan kurakurai mu gyara? Misali, an zaɓi ɗan takara, sai aka ga abin da ya je ba shi yake yi ba. Mu 'yan ƙasa ba wani doka ko kuma wani hukunci da za mu iya ɗauka na dawo da shi a inda yake a baya?
Na'am, to kaga wannan wato tambaya ce mai kyau. Wato shi yasa ma aka kira wannan tsari dimokuraɗiyya. Kai ka zaɓi mutumin, idan ya je ya yi maka abin da kake so, ka sake zaɓen shi ya koma. Idan bai maka abin da kake so, mataki na farko shine zaka iya a daidai lokacin da yake shugabancin, gwamna ne shi, dan majalisa ne na tarayya ko na jiha, ko ma shine shugaban ƙasar, ka yi masa abin da ake kira kiranye, wato recall ake kiran shi, kuma yana nan a sashi na 188 na kundin tsarin mulki in ba na manta ba. Ya tsara yadda wato mutane na al'umma za su iya dawo da ɗan majalisar da suka tura baya musu abin da ya dace ya yi musu. Kaga kenan kana da mataki guda biyu ko uku. Na farko, za ka iya kin bashi kuri'a ka ya koma idan ya dawo ya ce ba ni. Dan akwai 'yan majalisun da in ka zaɓe su yau suka tafi, to shekara 4 za su yi a Abuja, sai saura wata ɗaya zaɓe za su da har cewa suke ma ba sa siyan rago sai ran layya. Kaga kenan kai ka zama rago, su kuma sun zama masu yankan layya. To daga ranar in suka zo suka ba da wannan kuɗin aka zaɓe su suka koma, to shikenan kuma ba za a sake ganin su ba. Kaga kana da dama ka ki ba su kuri'ar. Bayan ma ka ba su kuri'ar, musamman 'yan majalisu, kana da dama ka yi musu kiranye. Idan kuma gwamna ne ko shugaban ƙasa, to mu kuma muna da dama mu zo mu haɗa kanmu, mu haɗa ma wato mu matsa ma 'yan majalisun mu lamba, mu ce su dawo mana da wannan mutumin da muka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa ko gwamna ko kuma shugaban ƙaramar hukuma, wato wanda baya mana abin da muke so. Sannan muna da mataki na uku. Matakinmu na uku kuma shine mai amfani da matsin lambar cikin al'umma. Me nake nufi da matsin lambar cikin al'umma? Idan muka zaɓi yau mutum kansila ko shugaban ƙaramar hukuma ko ɗan majalisa, ba shi da ko naira ɗaya, muka ce mun yarda da shi, muka tura shi. Gobe muka zo muka ga duk unguwar da duk a wannan garin duk wanda baban shi ya mutu shi zai zo ya siya gidan marayun a wulakance, kuma ya buge gidan ya gine, janareton gidan shi ya damu duk 'yan unguwa da surutu. Shikenan idan ya zo cikin al'ummar, kar kowa ya zo ya gaishe shi. Idan ya zo ya ce yana neman 'yar malam wane ya aura, kar kowa ya bashi 'yarsa. Idan ya ɗebo kuɗi ya baku, sai ku ce a ba kuɗi muke so ba.
Wakilci mai kyau muke so.
Na'am.
Idan ya zo ya hau kan duro, kar ku yi masa tafi, ku yi masa ihu. Idan wato waɗanda suke ɗiban kuɗin mu suka fahimci cewa ana ƙyamarsu a al'umma, to dole su dawo su yi karatun ta nutsu, su gane annabi ya faku, su gane kan mage ya waye, su dawo su yi abin da ya dace a yi.
Na'am.
Amma matuƙa muka ci gaba da wato mai da su gwaraza, muna neman abin da suke da shi don kwaɗayi, to dole su ci gaba da mana abin da suke mana.
To, comrade, akwai irin ku a cikin al'umma masu kare hakkin al'umma. Amma ga kuma matakai daban-daban daban da barista ya fitar na yadda za a yi wa ɗan takara ko kuma mai matsayi kiranyi. Ban taɓa jin kun yi irin wannan abun ba. Ko me yake sa haka?
To, na farko gaskiya ne. Ka san yanayin zamantakewa.
Na'am.
Abin sai du'a'i.
Na'am.
Saboda alal misali, kamar duk inda ya lissafa barista,
Na'am.
mutum ne duk waɗannan abubuwan marasa kyau
Na'am.
da ya faɗa za ka samu ka same su a tattare da shi.
Na'am.
An zaɓe shi bai dawo ba, abubuwan jama'a baya yi, an ba shi kuɗi harkar constituency ko wayansu abubuwa a wajen isa aljihunsa ya manta da kowa, sai ya ware 'yan kaɗan ya sai mota ya ba su, ya wayansu abubuwa.
Na'am. Na'am.
To daga ran da aka fara motsin cewa wannan mutum fa ba wani mutumin kirki ba ne ko wani abu na daban, abin da zai fito da farko, adawa kake yi
Na'am.
da shi, ko ƙiyayya ce da 'yan uwansa da masoyansa, shi kenan sai a yi personalizing ɗin abin, sai a mai da kawai ka ba wai ka fito da abubuwa ne don ya gyara ko kuma wani abu, sai a ce hassada ce da baƙin ciki.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ɗaya kenan.
Wataƙila ma a ce ka nema ne bai yi maka ba.
Kana son za ka yi, ka nema bai ma ba, na ɗaya kenan.
Ƙwarai.
Na biyu, idan kana fito da wannan maganar, idan a ƙungiyar siyasa ta A ike, kai kuma sai a ce a ɗan ƙungiyar siyasar ba ne, saboda baya ra'ayinsa ba jam'iyyarsu ɗaya ba.
Na'am. Bye.
Su ma 'yan jam'iyyar kuma abin takaici sun san ba aikin yayi ba, ba kuma yi taimaka musu yake ba, domin jam'iyyar su yake lalata wa suna, kujerar su yake batawa, amma da yake nasu ne wallahi sai su rufe idonsu. Domin me? Shi sa na gama da fara nake ce ma sai du'a'i. Ba an gama abu ɗaya da an tashi za a fara harkar.
Na'am.
Idan aka raba ga wannan ƙungiyar siyasa, ga wannan ƙungiyar siyasa, to manya-manyan masu kuɗi kaga yanzu inda suke yi ma kenan.
Na'am.
A nan garin ma za ka ji ana cewa nan gidan wani, gidan wani, gidan wani. Kaga wannan ba demokradiyya ba ce.
Na'am.
Saboda haka gidan wannan ɗin nan, shi mai wannan gidan shine zai dinga ba da kuɗin da za a dinga yin mitin, shine wanda zai zaɓi wanda zai yi, zai je delegate, shi zai komai. Saboda haka da an tashi zaɓe ya cinye komai.
Na'am.
Kaga ba demokradiyya ba ce.
Ƙwarai.
Domin me? Babban musibar da ta kama mutane a garin nan, wannan harkar ta delegate. Wannan harkar ta delegate da gida-gida.
Na'am.
Mutanen da ba mutanen kirki a unguwa ba, mutanen da ba su da ilimi, mutanen da ba su san komai ba, za a je a tattara su wai su za su zaɓi shugaba. To kaga ai an shiga halin haƙula'i.
Akwai ba sosai kuwa, akwai matsala sosai.
Ko kuma hanshakin mai kuɗi, kasurgumin ɓarawo, shi shine za a ce shine mai gida. In ka ɗaga su, to duk wannan harkar lillahi wa rasuli
Na'am.
ba ita ce demokradiyya ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ba ita ce demokradiyya ba.
To, comrade, wace hanya za mu bi mu ga mun fito da ita demokaradiyyar gundarinta sosai don talaka da sauran 'yan ƙasa su amfana da ita?
To a hakikanin gaskiya bin wannan hanyar zai ɗau lokaci kuma zai zama mai tsawo.
Na'am.
Saboda an riga an gurɓata harkar.
Na'am.
An gurɓata harkar. Harka ce an yi ta, ba an gaya ma abu ɗaya, abu ne da ake yi na kishin ƙasa na wani wannan number one abin da ya tafi da gudun a tsaya takara ake, musamman 'yan boko.
Na'am.
Amma yanzu an zo an maida ita kasuwanci. Kowa saboda kuɗin da yake so samu a nan, ba wai aikin da zai wa mutane ba ne, ba kuma wani ci gaba da zai kawo al'umma ba ne ko ƙasa. Kawai kuɗin da yake so ya samu a nan. Saboda haka in yana da kuɗi, to kawai zai zo.
Na'am.
Kuma ba sai na fito ina kiran suna ko na yi wasu abubuwa ba, a garin nan an san 'yan majalisu da wakilai da wani jiha waɗanda kawai suna zaune suka dinga ba delegate kuɗi wanda ba a san su ba, wani ma fasta bai buga ba.
Ya kuma je ya ci, suka zaɓar ici ije ke wakilta al'umma. Daga ƙarshe mai ya biyo baya? A jifa ma aka ce aka dinga yi. To kuma har yanzu su ne, kuma har gobe da kayi magana ka ce za a kirayi ko wayansu abubuwa, wata ruwayan ma da muke ji a wani wajen an sake dawo da wayannan mutanen, domin saboda su wayannan delegate din su ne. To kuma babu yanda za a yi a zo a yi harkar nan idan gwamnati ba tsaya ta yi tsakani da Allah ta fitar da wani abubuwan. Ita kuma ita ma gwamnati nan gwamnati ce ta siyasa. Saboda haka ita ba ruwanta in dai mutumin ta ne zai rashin adalci, in dai har su ne za su zama sun samu rinjaye, to ba ruwansu, sai a gum. Wani abu ma da ya kamata a tura ɗan sanda, sai a ba shugaban kwamishina ko shugaba ko wani waye jami'an tsaro a ce su kauce su bar wajen, su nuna alamun ba sa nan. To duk wayannan abubuwan in ka tsaya ka dube su, su ne abubuwan da suke yi wa mutane tarnaki. Mu a matsayinmu na masu kare haƙƙin ɗan adam, abin da za mu yi idan mun gani dai mu ce to wannan abin fa ba daidai ba, domin mu ba gwamnati ba ne, ba za mu canja ba.
To barista, ko kana ganin akwai wasu hanyoyi da 'yan ƙasa za su amfana da demokaradiyya ba tare da an musu wannan hawan ƙawara da karan tsaye da ake ba?
Na'am, to kaga dai abin nan, kafin je ga wannan tambaya, zan so in ɗan yi tsokaci akan ɗaya daga cikin abubuwan da Comrade ya gaya mana, wato musamman na cewa idan mutum ya fara harkar kiranye ko kuma ya zo ya fara nuna mutane cewa wane bai kyauta ba a zaɓen da aka yi masa wancan lokaci, bai kamata a sake zaɓen shi ba, za a fara jifan shi da waɗansu abubuwa waɗanda ba su ne ba, ana mai sharri, ana waɗansu maganganu. Gaskiya ne abubuwan da ya faɗa, sai dai kawai abin da nake so in ɗaura shi ne wannan kuma bai kai hujja mu ce ba za mu yi ba. Allah ta'ala ya aiko manzanni ga musulmai, haka ma Allah ya aiko manzanni ga wato koda ga Kristoci, wato a waɗanda suke addinin Krista.